Kotu ta ba da umarnin cafke shugaban hukumar EFCC tare da jefa shi kurkuku. Wata babbar kotu da ke zamanta a Maitama da ke babban birnin tarayya Abuja ta umarci Inspector Janar na 'yan sanda da ya cafke tare da tasa ƙeyar shugaban hukumar hana almundahana da yi wa tattalin arziki zagon ƙasa EFCC zuwa gidan kurkuku. Alƙalin kotun Chizoba Oji ya kama Abdulrashid Bawa da laifin ƙin mayarwa da wani tsohon soja motar Range Rover da kuma kuɗi miliyan 40, duk da kotu ta yi umarnin hakan tun a shekarar baya. Alƙalin ya yi umarnin cewa hukumar 'yan sanda da ya gaggawa cafke Bawa ta miƙa shi kurkukun Kuje har zuwa lokacin da ya bi umarnin kotu. Kotu ta bayar da umarnin kama shugaban hukumar EFCC. Kotun FCT High Court Abuja ta ba da umarni wa shugaban 'yan sandan Najeriya IGP Usman Baba Alƙali ya gaggauta kama shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC Abdulrashid Bawa. Alƙaliyar kotun da ta jagoranci zaman kotun, Justice Chizoba Oji, ta ce Abdulrashid Bawa ya yi biris da umarnin kotu na ranar 21 ga watan 11 shekara ta 2018, inda kotun ta yi umarnin hukumar EFCC ta dawo da motar ƙirar Range Rover da kuma kuɗi kimanin naira miliyan 40 ma wanda ya shigar da ƙara, amma hukumar ta ƙi. Don haka Abdulrashid Bawa da yake shugaban hukumar a yanzu shi ma ya bijirewa umarnin kotu tare da raina kotu. Don haka alƙaliyar ta ce a kama shi sannan a tura shi gidan yarin Kuje da ke Abuja. A daidai wannan gaba ne marubucin nan a dandalin Facebook wanda aka fi sani da As-Salafi ya tofa albarkacin bakinsa ga abin da yake faɗi. Ya ce Najeriya kenan, wataƙila maciya amana sun jiyo kan wannan ɗan uwa matashi mai ƙoƙarin kwatanta gaskiya, za su kawar da shi don su yi abin da suka saba. Amma ni kam ina kyautata masa zato sosai. Har ga Allah wannan abin bai kai kotu ta zartar da irin wannan hukunci ba. Tabbas akwai wata ɓoyayyiyar manufa tunda aka kafa EFCC ba a yi wani shugabanta da ya wanye lafiya ba. Allah ya kyauta, in ji Datti As-Salafi cikin rubutun da ya wallafa a shafinsa na dandalin Facebook. Kotun Amurka ta yankewa Hushpuppi hukuncin ɗaurin shekaru sama da 11, ta umarce shi da ya biya dalar Amurka miliyan 1.700 ga waɗanda ya damfara. Kayode Oyero, an sabunta ta a Nuwamba 8 wato ga wata shekara ta 2022. Hushpuppi ya amsa laifinsa a watan Afrilu shekara ta 2021 kan tuhume-tuhume guda ɗaya na haɗa baki da hada-hadar kuɗi, watanni 10 baya da kama shi a Dubai, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa UAE, a watan Yuni shekara ta 2020. Bayan ɗage zaman da aka yi na tsawon watanni, wata kotun Amurka a Los Angeles, California, a ranar Litinin ta yankewa ɗan damfarar na ƙasa da ƙasa Ramon Oluwa Abbas, wanda aka fi sani da Hushpuppi, hukuncin ɗaurin sama da watanni 135, sama da shekaru 11 a gidan yari na tarayya. Alƙalin alƙalan Amurka Austin D. Roach na biyu ya umarci mai laifin mai shekaru 40 da ya biya dalar Amurka miliyan 1,732,841 diyya ga wasu mutane biyu da aka damfara, kamar yadda wata sanarwa da kotu ta aika wa gidan talabijin na Channels a ranar Litinin. Alƙalin ya ce Hushpuppi ya haɗa baki ne wajen karkatar da dubban miliyoyin daloli ta hanyar zamba ta yanar gizo, tare da bayyana irin salon rayuwarsa na jin daɗi da samun kuɗaɗe a shafukan sada zumunta.
Wallahi na yi farin ciki sosai, na yi ma Allah godiya.
Da yake sai dai yan wahalhalu na kuncin rayuwa shi ɗaya ne dai ka damun su.
Kamar yaya suke haka da kika gansu?
To, alhamdulillahi, daɗin da farin cikin da ni dai sun tabbatar min da cewa ba a keta haddinsu ba na ɗiya mace. Sai dai cije-cijen sauro da sauran wahalhalu gaskiya shi ɗaya ne ke damun su.
Suna cikin waɗanda aka nuno bidiyon su haka da bindigogi a hannunsu?
Eh, suna ciki.
Ya kika ji lokacin da kika ga wannan faifan bidiyo?
Na yi baƙin ciki sosai, na yi baƙin ciki kuma na faɗa ma Allah kuka na. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari, kuma Allah ya ansa mana addu'a, Allah ya kawo ijaba. Na kuma Allah godiya ƙwarai da Allah ya san mana da suwa.
Amma kamar a lokacin ke ya kika ji lokacin, kin yanke ƙauna ko kuma yaya?
Gaskiya ban yanke ƙauna zan an ce ba ni sake ganin su ba, tunda abu ne daga Allah.
Yanzu da kuka haɗu da su, me suka ce miki, me suka fara ce miki?
To, mun rungume junan mu muna koke-koke, gaskiya ba wani mazance da mun kai mun dan yanzu ban wuce minti 30 ma da zuwa ba. Su sai kuma an ka ce gwamna yana neman su.
Ganin cewa ya mace na da wasu abubuwa na daban ba kamar namiji ba na buƙatar tsafta da kulawa, ya kika ga wannan ɓangaren na nasu?
Gaskiya suna da matsalar ƙarancin tsafta. Tunda sun ka je sun man bayani so biyar kawai sun an ka ba su sun kai wanka kuma ba tare da sabulu ba.
Da suka yi da kuka ɗan yi magana da su, akwai wacce ta gaya miki wani abu da ya fi tayan mata da hankali a zaman su a wannan wajen?
Eh, abin da ya fita musu da hankali, suna musu barazana ba za su koma ba, ba za su dawo gida ba, za su riƙe su da hannunsu in matsawar dai ba a ƙara kawo musu kuɗi ba. Babu wanda ya ba mu ko sisi, mun ce da kaddarorin mu dai da komi na shi mai gida da yan uwa da abokan arziki, haka Allah ya sa mun ka haɗa an ka ba Allah ya ba mu nasara an ka an.
Matasan Mubarak Isa Muhammad da aka fi sani da Mubarak Unique Pikin a dandalin TikTok da Nazifi Muhammad Bala sun amsa laifinsu tun a zaman kotu na farko da aka yi a makon jiya. Lauya mai gabatar da ƙara, Barista Wada Ahmad Wada, ya ce matasan sun amsa laifinsu na ɓatawa gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje suna da kuma ƙoƙarin tada fitina a cikin al'umma, abin da ya sa kotun ta yanke musu hukunci huɗu.
Ta ba su tara na ₦10,000, kowannensu zai biya ₦10,000 goma a matsayin tara. Sai kuma laifin ƙoƙarin tada husuma, public disturbance kenan, kuma ita ma kotu ta ba su tara na ₦10,000. Saboda haka kowannensu zai biya tara ₦20,000 20,000 kenan. Sai hukunci na biyu, kotu ta umarce su da za su dinga share kafatanin harabar kotun Magistrate Complex da ke No Man's Land, Kano, na tsawon kwana 30 hadda ranakun Asabar da Lahadi. Kuma wannan sharan harabar kotun gaba ɗaya ya haɗa hadda ban ɗakuna, toilets kenan, na wannan kotu gaba ɗaya za su dinga sharewa suna wankewa na tsawon kwanaki 30. Sannan kuma kotu ta ƙara musu da bulala 20-20 kowannensu, wanda a gaban kotu a bainar jama'a aka yi musu bulala 20-20. Sai kuma a hukunci na huɗu da kotu ta yi musu shine su koma dandalin sada zumunta na social media da TikTok inda suka yi wannan batanci ga mai girma gwamnan jihar Kano, da su ba shi haƙuri su nemi afuwarsa a bisa laifin bata mashi suna da suka yi a wannan dandali, su kuma yada a social media kowa ya gani. Saboda haka mun gamsu, ba mu da matsala da wannan hukunci.
Barista Bashir Yusuf Tudun Wuzurci lauyan matasan ne, ya gode wa kotun magistrate ɗin bisa sassaucin da ta yi musu.
Mu a fahimtar mu, kamar yadda muka faɗa wa kotu, shine dama shi essence na ma'ana makasudi na yin hukunci shine ya hana ci gaba da gudanar da laifi. Gaskiyar magana, idan da a ce kotuna suna yin irin haka, maimakon a ce an kai mutane kurkuku an ajiye su, tunda in ka lura wayannan an gabatar da su kuma sun riga sun amsa, ba yadda za ka yi, tunda sun riga sun amsa, kaga sun yadda da cewa sun yi laifin. To maimakon a ce ka kai su kurkuku sun koyo wasu ɗabi'un, wannan method ɗin na yin hukunci na gyara alaƙa, I mean, wanda suke ce masa non-custodial is better, ya fi akan cewa a kai mutum kurkuku, wanda kuma hakan ya sa mu kanmu muka commending kotun da irin matakin da ta ɗauka, maimakon a ce ta kai su an ajiye su a kurkuku na tsawon watanni.
Mubarak Unique Pikin da abokinsa dai sun yi fice a dandalin TikTok da sauran kafofin sada zumunta na intanet, inda suke shirya gajeren bidiyon barkwanci.
Inda akasari suke kwaikwayon muryoyin wasu fitattun mutane. Ba wannan ne karan farko da ake gurfanar da wani a gaban kotu kan tuhume-tuhumen yin ɓatanci ga gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje a dandalin sada zumunta ba. Ko a farkon shekarar nan ma sai da kotu ta tsare wani tsohon kwamishina, Injiniya Mu'azu Magaji, bisa tuhume-tuhumen ɓata sunan gwamnan na Kano. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.